Wannan take cewa mu biyu ne a wurin mijina, sai ya yi tafiya, bayan ya dawo na san yana ɗakin ɗayar ne, amma sai na rinjaye shi ya kwanta da ni kafin ya wuce wajenta. Ina hukuncin wannan kwanciya kuma menene yake kanmu? Idan mutum yana da mace sama da ɗaya, ɗaya daga cikin abun da aka wajabta masa shine adalci a tsakaninsu wajen rabon kwana, shine alƙasim. Mun karanta wannan ko? Idan mutum ya san baya da ƙarfin zuciyar da zai iya wannan adalcin, bai halatta ma ya ƙara mata ba. Fa in khiftum alla ta'dilu fa wahida. To idan mutum yana da ƙarfin zuciya daidai gwargwadon da ya san zai yi adalci kuma yana raba musu, shikenan sai yayi, sai ya ci gaba da raba musu rabon kwana. Rabon kwana abin da yake nufi, kamar yadda muka sha karantawa, shine idan an zo dare to ka je ka kwana a ɗakin waccan, kar ka kwana a ɗakin wadda ba tsarin zagayen kwananta ba. Amma ɗayar ba laifi ba ne ka je ka shiga ɗakin ta ku yi hira, ba laifi ba ne bayan kun yi hira ma har ka yi wasa da ita. Abin da bai halatta ka yi ba abubuwa biyu: ba za ka kwana a ɗakin ba, kuma ba za ka sadu da ita ba. Wani abubuwa biyu sai aka hana ka, amma duk abin da bai kai wannan ba kana iya yi a ɗakin kishiyarta. Kuna fahimtar wannan? Wannan shine adalci. To amma idan tsananin buƙata ta sa mutum ya je ɗakin wadda ba kwananta ba kuma ya sadu da ita, wannan bai da laifi tunda matarsa ce. Me tsananin buƙata? Shine wannan matar tana haila, shi kuma yau ya dawo daga tafiya kuma yana buƙata. To wannan matarsa ce halal a gare shi, ina zai je kai wannan sha'awar? Wannan ɗan abin da muka karanta na hadisin na cewa isna'u kullu shay'in illa nikah, akwai wanda fashi fashi baya fahimtar duk wannan zagaye zagayen, shi bai fahimci komai ba, kawai sai dalla dalla. Don haka irin wannan a ja baki ya fasa kawai ya sani. To wannan don ya je ya kai sha'awarsa wurin matarsa da ta halatta a gare shi, ba za a ce ya yi laifi ba. Me yasa za a ce wannan ya halatta gare shi? Saboda wata rana ita ma wannan tana da wannan lalurar, ya kai wa wancan. Amma idan kullum ma wancan ake haka, to wannan ya nuna azzalumi ne dama. Kuna fahimta? Saboda idan ka dawo daga tafiya ko wannan tana da lalura sai sa ka kai wancan, to ai gobe wancan ma kuma zai zama tana da lalura, sai ka kawo wannan, sai a gane eh, ashe da gaske adalci ne. Amma idan ya zama sai akan wannan ne kaɗai lalura yake faruwa, to dama ba don lalura kai ba. Ina fata an gane wannan. Abu na biyu shine buƙatar ita kanta matar. Mutumin da yake da mace sama da ɗaya, sai wannan ba kwananta ba ne, amma ga mijin ya ɗan zago, ta samu ta gan shi ta rafke, kuma daga can ya tafi wucewa zai yi, ta san sai an sake zagowa, kuma abin ya taru, ya za ta yi? Ba ta da kowa sai mijin. Don haka don ta nemi ya biya mata buƙata, sai biya mata buƙata a irin wannan circumstance din ya halatta. Ya za ka gane cewa ya halatta? Shine wancan maran da ta nema za a iya mata, shikenan. Ina fata an fahimta. Amma asalin hukuncin shine kowa da kwananta, kuma kowa a lokacin kwananta kaɗai ya halatta a sadu da ita. Idan wannan abun ya canza saboda wannan dalilin, to matarka ce, nisa'ukum harthul lakum fa'atu harthakum anna shi'tum. Idan kika saci kwanan wata da wannan dabarar da kika yi, sai ki ce masa, mai gida, a je a biya bashi, ka san ana bin mu bashi. Ina fata an fahimta. Ta ya za a yi a biya shi ne ran da ya zo ɗakin ki ke ma sai ki ce, to don Allah je ka can ka je ka biya wancan bashin kafin ka dawo. Shikenan an yi haka an wanye. Wannan ya ce idan ta ce ka ce idan mutum ya yi jima'i da matarsa alhali tana haila sai.